Hausa Media Cycle.
Labari daga masana'antar Kannywood. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Cycle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Shahararren mawaƙin nan Dauda Adamu Abdullahi, wato Rarara, ya bayyana manufarsu ta buɗe ƙungiyar 1313 da 'yan Kannywood suka kafa. Fitaccen mawaƙin siyasar kuma masoyin Janar Muhammadu Buhari, Dauda Adamu Rarara, ya bayyana makasudin gina wannan ƙungiya ta 1313, wadda ta haɗa da jaruman Kannywood da mawaƙan Kannywood a sassan ƙasar nan gaba ɗaya. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Rarara ɗin ya yi jawabi ne yayin da yake raba kayan abinci da kuɗaɗe da ƙungiyar ta samu daga shugaban ƙasa. Rarara ɗin ya ci gaba da cewa ƙungiyar ba ta siyasa ba ce kuma ba don siyasa aka kafa ta. Amma a cewarsa, ɗaya daga cikin makasudin kafa wannan ƙungiya shine ɗaukaka darajar masana'antar Hausa. Mawaƙin, wanda ya yi wata waƙa kwanakin baya kan al'amuran da suka shafi tsaro ƙarƙashin ƙungiyar ta 1313, babbar manufar da suka sa a gaba shine haɗin kan 'yan ƙungiyar da kuma masana'antar Kannywood ɗin gaba ɗaya da kuma ayyukan jin ƙai. Rarara ɗin ya ci gaba da cewa kasancewar ƙungiyar 1313 ɗin ba ta siyasa ba ce, za su yi aiki tare da duk wata tafiyar siyasa da ta shirya wajen tallafawa masana'antar Kannywood ɗin da ƙasa gaba ɗaya. Shahararren mawaƙin shine shugaban ƙungiyar wadda suka yi wa laƙabi da 1313, kuma ƙungiyar tana da mambobinta musamman a arewacin Najeriya. Zuwa yanzu dai ƙungiyar ta ja hankalin nishaɗantarwa yayin da suke taimakon jin ƙai a ɓangarorin biyu wajen kyautata masana'antar Kannywood ɗin da ma ƙasa gaba. Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Cycle don sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.